Mota ta kashe su a hanya. Ko ba ku ji labari ba? Na Makka Madina. To a kofan gidan Makka Madina muka da barista muka yi magana. Don wanda ya rasu ni ko yana auren kanuwar iyalina. Kun ga dai in ka dinga ƙirga iri wa'annan mutuwan nan, za ka ga mafi yawa irin su mutane suke mutuwa. To shi yasa a nan hadisin abun da yasa ya ce ya kamata kowane musulmi ya zama na fa wannan abun da annabi ya ba mu nan sinadari ne na tunanin mutuwa ne. In dai har zaka zauna ka rubuta wasiya, ai ka shirya, ka miƙa wuya. Amma in dai yadda muke tafiyan nan akwai matsala. To Allah gafarta mana. قال مالك: فلو كان الموسي لا يقدر على تغيير وصيته ولا ما ذكر فيها من العتاقة كان كل موس قد حبس ماله الذي أوصى فيه من العتاقة عن غيرها. وقد يوصي الرجل في صحته وعنده سفر وعند سفره. Kun gani? Ba sai mutum ya ga zai mutu ba zai yi wannan abu. Kace ya shigar da fike ne, ko da kana tsallake hadisi ne ko? قال مالك: الأمر المجتمع عليه عندنا أن الموسى ko musi kai wanda ya wasishi idza ausa fi sihhatihi, in yayi wasishi yana cikin ƙoshin lafiya, aw maradihi ko a cikin rashin lafiyarsa, bi wasiyati yayi wasishin wata wasiya, fiha ataqatun akwai yan tabawa ciki, ataqatu raqiqin min raqiqihi, ya ce a yanta cikin wasiyarsa ya rubuta a yanta masa bawa, an gairi zalika, to fa innahu yughayyiru min zalika ma badalahu yughayyiru, shi yana da dama ya canza daga yanta bawan ya mai da shi wani abu. Mafhum? Wa yasna'u min zalika ma sha, abun da ya canza kuma yayi abun da ya ga dama da shi hatta ya muta, har saran da mutuwa ta same shi. Wa in taghayyara wa in ahabba, in ya so an yaqara tilkal wasiyata, in kuma ya ga dama zai watsi da wancar wasiyar din, wa yubdilaha ya musanya ta da wata, fa'ala, yana dama yi, illa an yudabbira mamlukan, sai dai in ya ce bawana a bayan raina ya intu, to ana ka bai da ikon canzawa. Shi tadbiri ba a canza shi. Da yake lokacin iya dukiyar da suke da ita kenan, daga zaka ji maganan dawaki, maganan raguma, bayi, shikenan iya abin da ake da shi. Ba maganan kamfanoni, ba tireloli. Kuma su Allah a hakan fa Allah ya da su, ba san da suka tara kuɗi da yawa ba. Yau ma nan da aka sauke yau ma akmaltu lakum dinakum, me suke da shi? Na wani bai da wando ma, zani ɗaya ne gare shi. Amma Allah ya ce wa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, na game muku dukkan ni'ima. Mu muna ganin Allah bai baka kuɗi ba, ba ni'imar da ya baka. Sai ka ce me na yi wa Allah ne ma. Amma shi Allah ya ce wa atmamtu alaykum ni'mati. Na'am, daga kullu ni'mati fi din, khilafa ma nazunnu nahnu, kullu ni'ma fi din. Muna ganin kuɗi shine alkhairin rayuwa. In Allah yana son ka ya baka kuɗi, haka muka fahimta ko? Kamar ba ku son ku amsa. In Allah yana son ka ya baka kuɗi, in ba baka kuɗi ba ba son ka. Haka aka ɗauka. Ba ka gani wani da Allah yana son shi ba ga abin da ya masa. To su kuma mutane shi yana fa. Na san dai duk abin da ya mallaka bai kai su ba. Su kuma wani matsayi gare su Allah. Na? Su ma soyayya ce? Na? Su ba su ma yadda fa akwai Allah ba. Su kan dai walau la an yakuna nasu ummatan wahidatan laja'alna liman yakfuru birrahmani, ai su aka yi wa. Su an sanya musu libuyutihim suqufan min fiddati wa ma'arij 'alayha yazharun wa libuyutihim abwaban wa surran 'alayha yattaqun wa zukhrufa, duk Allah ya musu.
A China, amma su ba su yadda ma akwai Allah ba, belle ya aiki wani annabi, belle ya zo da littafi, belle da magana har za a yi hadisi zama a yi saɓani a kan shi. Su ba su yadda ma akwai Allah ba. Amma kuma akwai dai yau wanda suka su dukiya a duniyan nan? A babu. Ƙarfin tattalin arziki da yau na duniya ba wanda ya kai China. Daga sufa sai musulmi, daga su sai Amerika. Har yanzu da abun inda aka koma nan kuma ya koma wajen a sharru khalqillahi ne ma, mafi miyagun, mafiya muni a mutane halittan Allah su ne Yahudawa. A Germany su suke da kuɗi, a America su suke da kuɗi, a Faransa su suke da kuɗi, a Ingila su suke da kuɗi, a tarayyar Turai su suke da kuɗi. Kuma babu wanda Allah baya so a duniya kamar su. Haka ya faɗa? To, su ma saboda son su ne? Ganin damar su, sun ga damar su care, ya rage nasu. Saboda haka addini shine alkhairi. Ba ku gani Allah yana da wani abu mafi girma a duniya da lahira da yake da sama da addini ne? Da yana da shi, shi zai ba annabawa ai. Allah ya ɗauki mafi girman abun da yake da shi ne sai ba annabawa. Shi ne mai kuma ya ba su addini. Mun ga dama mu gode masa, in mun ga dama ka san akwai wani wanda talaka ne, amma ran tashin kiyama hukuncin mai kuɗi za a masa saboda abun da yake dankare a cikin ransa. Da ka da shi kai ka wahala duniya cikin wahala, ka je ka ci karo da hisabin masu kuɗi kuma saboda dangararre. Allah ka mana gafara. Kaito. Fa in dabbara fala sabila ila taghyiri ma dabbara. In dai riga ya ce bawa na a bayana intacce ne, to bai da wata hanya kuma da zai canza. Amma sauran abubuwa duka yana da ikon canza su. Wa zalika, me yasa na faɗi haka in ji Imam Malik ko magabatanmu a Madina suke faɗan wannan? Anna Rasulullahi qala ma haqqu imri'in muslimin lahu shay'un yusa fihi yabitu laylatayn illa wasiyatu indahu maktuba. Shi yasa duk wani mutum wanda yake da wani abu to yayi wasishinsa kar ya wuce kwana biyu uku sai ya yi rinini. In an wuce kwana biyu ka canza abun da kai wasishin da wani abu daban. Allah sa mun gane. Qala malikun falau kana al-musi la yaqdiru, in wanda ya wasishin bai da iko ya canza wasiyar tasa, wala ma zukira fiha, ba zai iya canza abun duk da aka ambata na maganan yan tabawa. Kana kullu musin, inda ba a ba mu wannan daman ba, to fa kana kullu musin qad habasa malahu, duk wani mai wasishi daga ran nan fa yayi wa dukiyansa kwado ya kulle kenan. Shi yasa sai aka baka dama, ai dukiyar ka ce, kana da ikon ta. Kawai in ka gane sirrin abun da ake buƙata, sa ka tunanin mutuwa kawai. In ba ka ba sai za abun da ka yi ma an je zaka yi wargaza shi. Ko kuma ba gane maganan ba, a'a, a sa ma tunanin zaka mutu kwana ɗaya biyu. Wani yanzu a gida baka yi saka dinga maganan mutuwa ba. Kuma shi manzo Allah yana cewa, aka zo aka wani ya ce ya Rasulullah, man aqyasun nas, wani mutum ne ya fi fahimta, ya fi basira da hankali? Sai annabi ya ce aksaruhum zikra lil maut, mafi yawan maganan mutuwa, wa aksaruhum isti'dadan lil maut, don saboda yawan magana akan mutuwa zai saka tunanin tanadi akan ta. Wa aksaruhum isti'dadan lil maut qabla nuzulil maut, ya ce ulaika humul aqyas zahabu bi sharafid dunya wa karamatil akhirah, karamatil akhirah. Haka ne yau wani yana babu labari a Kamaru ne, ya ce sun je da'awa, suka je ofishin wani babba. Da suka je, ashe akwai wasu manyan ƙasa suna tare da shi a ofis ɗin. Ya ji su ustaz kuma sun zo, sai ce dala ustaz su ɗan jira shi a waje, yana sane da zaman su. Ya ce lallai yana respecting zuwansu, amma da yau akwai waɗanda suke wuri, ya ɓata musu lokaci, can suka fito.
Suka tafi, sai ce su shigo. Suna shigowa ya tashi ya tsaya, ya ce da Allah ku yi haƙuri, abin da ya sa na dakatar da ku ba ku shigo ba, wayannan mutanen da suka fita nan ba abun da ba sa su ji a rayuwarsu kamar mutuwa, ba sa su ji labarin mutuwa. Shi yasa ma ba sa zama cikin anguwannin talakawa, don anguwan talaka nan da nan sai ka je akwai jana'iza kofan gidan wane, akwai jana'iza a to shi yasa sai su kaura su koma gefe can, ba mutuwa da wuri sosai sosai, saboda ba yawa sosai, ba population. Shi yasa mutuwan ba wai mutuwan ma tana tsoron su ba ne, a'a, ka san yawan population to za a samu masu gajeren kwana a ciki. Su can sai an tare kuma baya nan ma, an yi anguwansu baya nan, ya dawo kuma ba jima aka yi ba, ba za a ƙara yi kuma sai ya tafi. So to ya fita ne gidansa, gidansa ya kai anguwa guda, a ciki yake sallah, a ciki yake. Kun kaga ya fita to zai tafi wani wuri ko airport, shikenan magana gari na zai ga mutuwa. Ka isa ne in aka yi rasuwa a anguwan ku gaishe ladanin ku ya rasu ka gaishe shi? Ai ba zai zo ba, sanarwar ma ba za ta ishe shi ba, ba za ta isa gunsa ba. Yace to wa'annan mutanen da kuke ganin su nan, abin da yasa ba sa zama cikin talaka ma, ba sa su ji labarin mutuwa ne. Ko kuma kullum gata bulus a cikin ku, shi yasa maku raina ta. Amma abin da kawai ya gaza muka gaza da shi ne tanadi. Jama'a, magana akan mutuwa tanadi ne. In an yi tanadi shikenan magana ta yi amfani. In ba yi tanadi ba kuma ta koma gidan jiya. Tanadi ne kawai. Allah ya ba mu ikon mu tanada mutuwa kafin zuwanta. Wannan shine aikin hankali. Akwai wani azaran mu da in muna fita a wasu anguwanni sai ya ce za mu bi can anguwan masu hankali, za mu bi wai anguwanni masu kuɗi. Wai za mu bi anguwannin masu hankali. Yi akasi kenan. Al-akthar al-mukthiruna hum al-aqalluna yawm al-qiyamati illa man qala bil mali hakaza wa hakaza wa hakaza wa qalilun ma hum. Haka annabi ya ga Abu Zarr. Yace masu kuɗin da kake kallon su nan mafi yawan su ranar tashin kiyama su ne talakawa. Sai cikin su wanda yake ta dukiya ta nan ta nan, wato rabawa, yace su kuma kaɗan ne. Wa qalilun ma hum. Wa qad yusi ar-rajulu fi sihhatihi wa inda safari. Mutum yana da dama ya wasi shi yana da lafiya kalau, yana da dama ya wasi shi in zai yi tafiya ma kuwa. Kaga da tafiya ma cikin lafiya ne, bellintana idan mutum ya rashin lafiya kam. Qala malikun rahimahullah, fal amru indana alladhi la ikhtilafa fihi annahu yughayyiru min dhalika ma sha'a ghayra tadbiri. Duk abun da ka rubuta na wasici kana da ikon ka musanya shi da wani abu daban in ban da ‘yan tabawa. In ka ce wane ya ‘yantu a bayana, to wannan ka ba maganan canzawa. Babu jawazi wasiyati saghiri wad da'ifi wal musabi was safihi. Tun ya halatta wayannan mutanen su yi wasishi, ƙaramin yaro mai rauni wanda yake da matsala a ƙwaƙwalwa da kuma shafi shafi wawa wawa, duka ya halatta su yi. حدثني مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن حزم عن أبيه أن عمر بن سليم الزرقي أخبره أنه قيل لعمر بن الخطاب، أن يا عمر بن الخطاب ألا قال مسا يدا إن ها هنا غلاما يفاعا لم يحتلم. Ga wani matashin yaro nan ko mafarki mata bai fara ba, min ghassana wa warithuhu bishami, masu gadonsa suna ƙasar Sham, gashi kuma mai kuɗi ne yaro, wa huwa zu malin wa laysa lahu hahuna illa ibnatu ammin lahu, banda yar baffansa kuma ba wanda yake tare da shi a nan a matsayin dangi. Umar dan Khattab ya ce fal yusilaha, to ya wasi shi akan ta ita, wato kadda ya zauna ba a yi ba kam, ko ba gane ba, ko kana bakunta ne a tafiya can baka da kowa sai mutum ɗaya, to kai wasu shi da shi, ka kira shi wane, to kaga in na mutu ai kaza ai kaza ai kaza ai kaza, kar ka ce ai ka uzuri ya yanke yanzu. Mu kuma muna cikin iyali, wani ma familin su sun kai 100, amma ba zai wasiyan ba kuma har ya mutu ba zai ba, saboda ba mu ɗauki abun da muhimmanci ba sosai. قال عمر فليوصلها. قال فأوصى لها بمال يقال له Biru Jutham, yana da Biru Jutham, wani rijiya ya mallaka, ana sai da ruwan daɗi, wato kamar wanda ya tona gidan fiya wata kenan. Qala Amr ibn Sulaim, ya ce fa bi'a zalikal malu, aka sai da wannan rijiyar ko kuma wannan dukiyar da take Biru Jusham din, ya kai dirhami 30,000, dirhami 30,000. Wabnatu ammihi allati awsalaha hiya Ummu Amr ibn Sulaim az-Zuraqi. Ita kuma yar baffan ita ce wato Ummu Amr ibn Sulaim az-Zuraqi. Kaga sun hada family, shi ma az-Zuraqin ne. حدثني مالك عن يحيى بن سعيد عن أبي بكر بن حزم أن غلاما، وأنا يا ميمتاني، أن غلاما من غسانة، kun gashi shi ne a can, hadaratu wafatu, mutuwa ta zo, lokacin mutuwansa ya zo a Madina, kuma masu gadon suna ƙasar Sham. Aka zo aka gaya Umar ga labarinsa, aka ce inna fulana ya mutu, ga wani nan yanzu ya kamo hanyar mutuwa, afa yusi, shin zai wasi shi? Fa gala, ya ce fal yusi yayi. Qala Yahya ibn Sa'id, qala Abubakar, wa kana gulamu ibnu ashari sanna, shekaransa ma bai fi 10 ba ko 12. Kaga shi yasa aka ce yafiyan lam yahtalim, bai fara mafarkin mata ba. Qala fa ausa bi bi'r Jusham fa ba'aha, aka sai da wannan dukiyar ko rijiyar, ahluha bi 30,000 dirham. Qala Yahya sami'tu Malika, na ji Imam Malik rahimahullah yaqulu, yana cewa al'amru al-mujtama'u alaihi indana anna ad-da'ifa, shi ma mai rauni a ƙwaƙwalwa kenan, wasafiha, da wawa wanda aka halice shi da wautar, wal musaba, da wanda jaraba ta same shi, wanda yana samun farfadiya, to yafiqu yufiqu ahyanan, wanda da in dai wani lokaci hankalin na dawo masa, to ta juzu wasaya, dukkan wa'annan in sun yi wasishi, wasiyar ta halatta a zartar da ita. Idza kana ma'ahum min uqulihim ma ya'rifuna ma yusuna bihi, in dai suna da ragowar hankali da za su yi wasishin, to in sun yi wasishin a karɓan musu. Fa amma ma laysa ma'ahu, amma wanda bai da hankali, min aqlihi ma ya'rifu bidhalika ma yusi bihi, bai da hankalin da zai bashi daman ma ya rubuta wasiyar, wa kana maghluban ala aqlihi, hankalinsa wato a juye yake, an rinjaye shi akan hankalinsa, fala wasiyata lahu, wannan ka an sauke masa. Babul wasiyati fi sulusi la tata'adda. To babin yanzu kuma gwargwadon abun da za a yi wa wasishi din. To sai Malik rahimahullah ya kawo hadisin nan mashhuri, hadisin Sa'd ibn Abi Waqqas. Qala Malikun an Ibn Shihab an Amir ibn Sa'd ibn Abi Waqqas an abihi annahu qala جاءني رسول الله يعودني عام حجة الوداع من وجه اشتد بي، فقلت يا رسول الله قد بلغ بي من الوجع ما ترى. Yana cikin Riyadus Salihin a riwayar Muslim. Wa ana zu mali wala yarithuni illa ibnatun li, afatasaddaqu bi sulusai mali? فقال رسول الله لا. فقلت فالشطر؟ قال لا. قلت يا رسول الله الثلث والثلث كثير، الثلث والثلث كثير. Nace الثلث, sai ce والثلث كثير. إنك لا أن تذر ورثتك أغنياء خير لك من أن تذرهم عالة يتكففون الناس، وإنك لن تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله إلا أجرتها، إلا أجرت عليها. A nan bai kawo ba, kawai إلا أجرت ya kawo, amma إلا أجرت عليها ne. حتى ما تجعل في في امرأتك. Duka wannan. فقال قلت يا رسول الله أخلف بعد أصحابي؟ قال رسول الله إنك لن تخلف فتعمل عملا صالحا إلا ازددت به درجة ورفعة، ولعلك أن تخلف حتى ينتفع بك أقوام ويضر بك آخرون. اللهم امض لأصحاب هجرتهم ولا تردهم على أعقابهم، ولكن البائس سعد بن خولة يرثي له رسول الله أن مات بمكة صلى الله عليه وسلم. Ga hadisi yadda yake, haka yake a cikin Riyadu Salihin, in banda bambance bambance. To, Sa'ad ibn Abi Waqqas yana cikin asharatul mashhud lahum bil janna, kamar yadda aka saba ko. To, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko su suka taho lokacin Fathu Makka. Da suka taho Fathu Makka, daga Fathu Makka ba manzo Allah ya wuce Hunain ba? To sai kafin a wuce Hunain ne, bayan an sauke umra, sai Sa'adu ya yi rashin lafiya mai tsanani.
Sai manzo Allah ya tafi Hunain, bai bar shi bai tafi ba. To an je an dawo Hunain, manzo Allah ya bar shi bai da lafiya. A al'adar manzon Allah da karamci irin nashi, ba zai zo gaishe shi ba? Na'am. Manzo Allah yana son mutane, da ƙanana da manya da mata da maza, duka yana son su, so na iyaye. Shi uba ne, alayhi salatu wassalam. To ya zo, shi yasa Sa'ad ya ce ja'a ya'uduni, annabi ya zo duba jikina a shekaran hajjatul wada'i. Wa shekaran hajjatul wada'i ba ma Fatu Makka ba, afwan jama'a, haka ne ko? Hajjatul wada'i ne, ba Fatu Makka ba. Min wajen icar da bi rashin lafiya nan da na yi mai tsanani. Da ya zo sai na ce ya Rasulallah, kaga dai rashin lafiya yadda ya kai yanzu, kaga jiki kan yadda ya kai, qad balagha bi min waje ma tara, ga dai jiki yadda ka gan shi yadda yake, gashi kuma yana da kuɗi, kaga gashi wani kuɗi ne fa wallahi, kuma banda mai gado in banda ƴata. To a nan malamai sun yi maganganu masu yawa. Sa'ad yana da yaya da yawa, ya ce in banda kuma ya, kaga ya kuma ya nuna ƙwaya ɗaya ce, kuma yana da matan aure. Kun ga fahimta? Yace banda mai gado na in banda ƴata guda ɗaya. Suka ce wannan sai dai kawai in yana nufin ita ‘yan nan in ba ɗa namiji a cikin ‘ya'yansa, alhali kuma da ɗa namijin kuma. Ni wannan hadisin kusan kwana na jiya a kansa wallahi, in samu mafita akan magana wannan kalman nan. Sa'ad dai yana da Amir, ɗansa ne namiji, haka ne? To yana da Umar, ɗansa ne namiji, yana da Aisha guda biyu ma ‘ya'yansa ne mata. Akwai wata kuma ‘ya'ya nawa? Biyar, ‘ya'ya biyar. To suka ce ma'anahu, in ji Nawawi, wai ma'anan ba mai gado na sai ya. Kun ji abin da ya ce? La yarsuni min alwaladi. To ina Amir, ina Umar? A min alwaladi, ka gane? Walad ba bint ba. Wai yani yana nufin in ban da walad, bar maganar matan, walad din ma akwai. Me mafita? Ba zo ina ba. Wa ya faɗa? A wa ya ce?
Na taɓa jin wasu malami cewa daga baya Allah ya ɗauka su bayan ya samu lafiya.
Eh, shi kenan, ba da za mu yi mu karɓa tunda ba mu da wani abu. Shi yasa na ce muku kusan kwana na yi.
Na manta malami ya fassara.
Wallahi ko habbaza da ya gaya mana. Kun ga dai shekarar da aka yi nan. Na'am, Sadu ya yi tsawon rai bayan annabi tabbas, don ya kai shekara 40 bayan manzon Allah. Kafin nan ne ya haifi Amir malam. Ni abin da ya sa na ce ma har na kwana kam, kaga abun da Nawawi yake cewa rahimahullah yana nufin daga ɗa namiji. To kuma in ma ya to ni ma na sallama fa. Kun ji jama'a, shaida na shelanta muku, na sallama daga baya haifi mazan. Idan kana da ‘ya'ya mata guda uku, ɗaya zaka ce kake da ita? To ita fa nan ma daga baya haife su. Ni fa ba wanda ni wani fitina ba nan ko. Yawa, wai ba wai ina neman kwakule kwakule da neman fitina ba ne. Na ina gaya muku ya ɗaure min kai. Sannan ko masu sharhin, ka duba nan malam, kaga ga Zarkani hannuna na, bari ka ji. Nawawi ya ce da ya zo sharhantan hadisi a cikin Muslim, kuna ji abin da yake nufi, la yarithuhu min alwaladi aw min khawasil warathati aw min an-nisa'i illa ma qad kana lisadin Asibatan, akwai asibai min Zuhrata wa kanu kathira, yana da asibai a Zuhra kuma suna da yawa. Kaga Nawawi da fa ya gane cewa ‘'ya'yan nan sai daga baya haife su, da ya hutar da mu. Haka ne? To, wakila, wasu kuma suka ce la yarisuni min ashabil furudi, ba ni da masu gado na a masu rabo. Ai akwai masu rabo, akwai masu gado kuma na asabiya. Haka? Au khassaha bi dhikri, ko kuma a ya keɓe ta dai da ambato ita kadai. Ala takdiri la yarisuni mimma akhafu alaihi daya'u, duk waɗanda nake jin tsoro kada su galabaita a bayana babu. Kaga nan duk akwai ƙofar da za a gaya mana da bayan daga baya ne ya haife su yake faɗa wannan maganar nan. To har maganar Nawawi ya ƙare ba zancen bai haifi 'ya'yan nan ba. Wal ajzu illa ibnatun au, har yanzu kaji dai au au din ko au zanna annaha tarisu jami'al mali. To ni wannan ne kadai ma hankali na yafi a samun makalewa kaɗan, ko dai sa wani kaga wannan duk au au din duk mutane suke gaya masa shi, shi dai bai faɗa ba. Wataƙila yanzu shi ita ‘yar kaɗai za ta gaji dukiyar, wato ina fa dai har yanzu shi a matsayin ya ɗaya yake da ita. To kada mu ɓata wa kanmu lokaci akan wannan. Ibnu Hajar ya ce wa hadhihi bintu za'ama ba'du man adraknahu, wasu ma sashen malamai da muka riske su a rayuwarmu sun yi da'awar cewa annasmaha Aisha, kaji sunanta Aisha, wa in kana mahfuzan fa hiya ghairu Aisha bintu Sa'd allati rawat hadha alhadisa. Amma fa in an koma hadda, abin da yake haddace a ƙwaƙwalen hafizai, ba wannan Aisha, don wannan hadisin ma hadisin yarsa ce Aisha. Ka ga nan malam Ibn Shihabi ya karɓi hadisin nan daga waye? Duba, ya karɓa gowa. A duba, haddasani Malikun an Ibn Shihabi awwa Amir dan sani nan. Amir din mace ne? To, wai ina so dai har wani ina so in mai ce ka kan wancan magana da ake cewa don Amiru shi ya ruwaici wannan hadisin nan, ɗansa ne kuma yana daga cikin manyan yayansa. Ba damuwa. Hada Bukhari ya kawo shi a Kitabul Wasaya da Kitabul Dibbi. Wa hiya tabi'iyatun, ita ma wannan yar da ake zancenta da wacce ta ruwaici wannan hadisi kan ma ba sahabiya ba ce. Kaga kuma wacce ya gaya wa annabi yana da ita ka ai sahabiya ce. Ko ba gane ba? To, mu je zan je in gaya muku ni kan iya abun da na kai kansa in mu tafi kan mahallu shahid. Yanzu zan iya sadakar da 1 all over 3 na dukiya? Ya tambayi manzon Allah. Manzon Allah ce kai ba zai yi ba. Na ce masa to rabi fa? Ya ce a'a. Na ce masa to zan ba da two all over, a da ya ce two all over three, ya dawo one all, ya dawo rabi, ya dawo one all over three. Annabi ce fa shi ma yana da yawa. A nan ma a Muslim akwai shakku, kathirun au kabirun, shi wannan ba matsala, da kabir da kathir abu ɗaya ne. Innaka an tazara, to mu ci gaba da karatun mu. Innaka an tazara warataka aghniya khairun laka min an tazarahum. Shi ma wannan lafazin na hadisin cewa ka bar magada mawadata ya fi ka ba su talakoki suna zuwa suna bara a hannun mutane, shi ya fi da kan sadakar da dukiyar gaba ɗaya su zama ba su da komai. Gwanda ai ka bar musu suna da abun hannu akan a bayan ka ka sadakar da naka su kuma yayan bara kuma. Haka manzo Allah ya ba shawara. Wa innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah. Ka sani fa duk sanda ka ba da abu don Allah kana neman yardansa, Allah zai baka lada. Ka sani sai manzo Allah ya fara da kankani bille babba, hatta loman da zaka sa a bakin matarka. Wannan shi mafi mafari kenan a cikin abin da mutum yake a ciyarwa, domin dan adam bai ganin abin da yake ciyar da iyalinsa na faga ce. Sai manzo Allah ya tuna masa cewa shi Shi ma ƙanƙani ne. Wasu ka ce ai sai dai ka ɗauki ma loman ka sa mata baki, ba maganan ka kawo ta girka ta ci ko baka nan ba. Hata ma tajalu fi fi, wato yanzu suka mai da shi zahiri ba majazi ba. A haɗa biyun in ba ku tsufa tare ba ko? Ka san mu baƙaƙe dama Allah bai sa mana soyayya tsakanin mu, ban san me ake ce masa soyayya ba. Tsakanin mu da mata mu ma ba soyayya, musamman an kwana biyu tare, shi kenan magana ya gane. Soyayya ana yin shi ne tun kafin da shigo. Tana shigowa, wani na gani yadda yana gaya matar zai ce wallahi tallahi in ta kuskura, wa yana cewa wai amarya ko ta kashe dan gidan wa, eh? Eh, wallahi ta kuskura ta kashe masa dan, kashe ta zai shi ma. Wa katabna alaihim fiha. Eh, mu ba bagage, musamman bagage, ba musamman me ake ce masa soyayya ba. Tsakanin mu da mata, mu mun fahimci ba mata bayi. Haka ne? In kana ma harkar soyayya ce ta mallake ka ne. Ba mu san harkar soyayya ba. Na? Su kuma da suka san soyayyar sai suka zo ba sai su ƙara ba. Kowa da wanda ake ɗanɗanawa. Mu ba mu san daɗin soyayya ba, su kuma sun san daɗin soyayya har ya ɓaci kuma ya zama baka da ƴanci kuma. Ko ta yi rashin lafiya kai ma ka yi rashin lafiya, in ta yi jini kai ma ka yi jini, in ta mutu ta mutu. Wa da hala sharika la. Na cewa manzon Allah ukhallafu ba da ashabi, yana nufin cewa manzon Allah yanzu nan za a zo a tafi ba da lafiya, kowa ya kama hanyar gida ya tafi, ku tafi da kai ya Rasulullahi, ni ko ina kwanciya nan in zauna nan Makka. A lokacin ba ta son zama Makka saboda ayar da ta ce wa man yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muragaman kathira wa sa'a wa man yakhruj min baiti muhajiran ila Allah rasul thumma yudriku al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Lokacin ba Makka ba ta da kiman mutuwa. Sanda annabi ya zo ya ce Allahumma amdi ashabi hijratan, wato yankan in Allah ya riga ya karɓi hijira, duk inda mutuwa ta same ka ai kai muhajiri ne kare, ko da a Makka ko ta same ka a matsayin wa kake? Muhajir. Shi annabi kenan zan haka zan zauna nan mutane su tafi su bar ni ba da ashabi allazina ataitu mahumul hajja kenan. Fa qala rasulullahi, to sai me ko an barka nan, ai aikin alkhairi zaka ci gaba da yanan, kuma ba wani aiki da zaka yi shi sai Allah ya ƙara ma daraja, domin Maka nan mahallin ƙara mutum daraja ne. Ku gane maganar? Illa zarta bi darajata wa rif'a wala allaka an tukallafa. Annabi ya ce ka sani ma wataƙila ka zauna nan hata yan tafiya bika a ƙawamu, wasu mutane su amfana da kai. To wannan hadisi suka ce yana da harshen damuwa nan go. Zai yi barinsa a Makka ne, zai yi kuma annabi ma'aiki alaihi salatu wassalam ya koma wa Allah, sahabbai uwansa su ta koma wa Allah, shi kuma yana nan da rai. Kun gane magana? Biyu duka zai yi. Na zahiri dai baƙo ya zo yana so ya koma garinsa, yana so kuma koma da tawagar da ya zo da su. Wannan shine na zahiri. Wanda yake na ɓoye kuma shine tsawon ran da annabi yake masa ishara zuwa gare shi. Za ka yi tsawon rai, mutane za su amfana da kai. To mun sani cewa amfana da shi shine Qadisiyya. Ya zama komanda, mutane sun samu musulunci hannunsa. Ana kam a fili mun san cewa mutane sun amfana da shi. Akwai wanda kuma suka yi karatun Qur'ani da hadisan annabi a hannunsa, sun amfana da shi kuma su amfana ba. To maganan wasu ku su shutu da kai nan kuma ta yaya maganganu, malamai sun shiga cikin maganganu. Wasu suka ce eh, ai kafiran da aka je yaƙarsu ba su yi imani da da'awar da ya je da ita ba a matsayin wakilin manzon Allah, ai su sun cutu a zahiri kenan. Kuma wasu ma a kashe su wurin aka yi suka tafi wuta ta dalilin su suka cutu. Wasu suka ce a kadiyar tana da alaƙa da ɗan da ya haifa Umar. Ya haifi Umar, Umar aka nuna shi komanda, Yazid bin Muawiya ya sa shi komandan yaƙi, shi ya je jagoranci aka je aka kashe ɗan manzon Allah. Wannan ka duba sha'anin rashin rabo. Ɗan Sa'ad dai, Umar ba, Umar bin Sa'ad, shi ya zama kuma shine komandan yaƙi na aka je aka kashe ayan annabi. To shi yasa ni duk wani mai mulki duk abun da ya baya tare min da hankali, wallahi kwata kwata ba tare min da hankali. Don na san wannan tsarin in dai an fita daga annabawa to abun da za a koma yi kenan.
Kar ku ga mamaki yanzu a zo a yi ta cunna mana faɗace faɗace, a yi ta kashe mu. To wannan tsarin mulkin duniya ne, da haka mulkin duniya ke tafiya, sai da jini. In ba haka ba, ya za a ce Dubai ta yi jagoranci a zo ana kashe mutanen Sudan? Can you imagine? Na? An Allah. Insaniya ma babu. Rana a kwana 3 sanda aka kashe mutum 2,000 da wani abu. Ba su ji ba, ba su gani ba. A shiga gari, a kashe yara, a kashe mata, a kashe tsofi, ba komai. Marasa lafiya a ƙarasa su a cikin gari. Dan Allah, in an ce ma ka sawwara wani abu don me yake faruwa, ta yaya za ka ba da amsa? Ta yaya? Kuma Dubai ce take yi. Me yake faruwa? Su tana nema yardan duniya. Akwai gold a Sudan, akwai man fetur. Dalilai guda uku zuwa huɗu. Na farko, Dubai tana son saidara fil mantiqa. Tana so ta fara gwaje ƙwanji, ko ake cewa? Gwada ƙwanji a Gabas ta Tsakiya. Ba za ta, ai duk wanda ya samu irin wannan gina ƙasan, a farko abin da zai fara yi kenan. Saidara, a tusaidar alal mantiqati. Na farko, dalilan farko, istiratejiya suke ce masa. Me strategy? Strategy shi ne wayannan abubuwa. Tsare-tsare na fara nuna ƙarfin mamaya. Duk 'yan mamaya zubar da jini ba wani abu ne a gunsu. Mun sani wannan. Na biyu, karen farautan Amerika. Saboda sata. Akwai man fetur. Amma sun manta musulmi ne uwansu. Sun manta garin ilimi ne. Haka ne? Sun manta Sudan tana daga cikin ƙasashen da ta taimakawa sojojin ƙasashen Laraba wajen koran Turawan Yamma. Su kuma Amerika, babban damuwarsu Sudan ta rabu da kudancin Sudan, sauran duk musulmi ne. Haka ne? Kuma suna yin addini su lafiya ƙalau. Wannan abun Amerika ba zai yi ba. Shi yasa aka yi Afghanistan, aka yi abin da aka yi, an yi ko ba yi ba? Aka yi a Suriya, aka yi a Lebanon, ga an lalata Falastin, za su zauna lafiya kaka zaman haka za su dinga kewaya, ƙarshe sai sun dawo hannun inda kuke takama da shi ne. Na? Nan, karka zaci wai nan da ake kewaye kewayen nan. Ya kake a Najeriya kam ai daman ku mustahadafai ne. Najeriya mustahadafai ne, musamman arewacin Najeriya. Wannan istidaf, kun san istidaf? Me zan fassara istidaf ne? Kaman wato hadafinsu ne. Hadafi ne. Musamman arewacin Najeriya. Kuke zaune kuna sallan nan. Ku ba ku san inda suke ba. Ba ku da kuɗi zuwa gunsu. In za ku je biza su ba za su ba ku ba. Haka? To amma ai akwai wasu abubuwan da kuma za su amfane ku kuna kwance kansu ai. Na ce to ku zo ku ci gaba ɗauka mana, na mai sai sun kashe mu. Ka ce a in ba a kashe wan wasu ai za su tada ƙayar baya. Ka ji fa kai? To wallahi ni iri wayan abubuwan duk ya daina damu. In dai rashin rabo zai sa Sa'adu ɗan Abi Waqqas ya haifi ɗa. Haka ne? Ɗan wani ya sa shi shine komanda na yaƙinsa. Ya je kuma Hussaini ɗan Ali ibn Abi Talib, ‘yar ɗan Fadima, ‘yar manzon Allah, ya jagoranci a kashe shi, a kashe ‘ya'yansa, a kashe jikokinsa a wurin. Don mulkin duniya, don Allah, don wani ya zo wani abu mai zai tayar ma da hankali. Kaiwa, kai ɗin banza? Astaghfirullah alazim. Allahumma amdi li ashabi hijratahu. Wannan addu'ar da Annabi ya yi wa sahabbai, ya ba su immunity. Duk wanda ya zama muhajiri, to duk inda ya mutu, wannan ba shi da khaufi na cewa yanzu darajarsa ta hijira ta fita.
Wala taruddahum ala aqabihim. Annan addu'a mai kyau annabin Allah ya yi musu, ya ce Allah kada ka mai da su kafirai. La taruddahum ala aqabihim. Sai dai abun tausayi, wannan magana ta Ibn Shihab Zuhri ce, shi yasa take kawo mutane matsala da yawa a wajen fassara. Wato mudraj ne, wal mudrajatu fil hadisi ma atat min ba'd alfazir ruwati ittasalat. Abin da ya faru kenan a nan. Don na taɓa ji wani ya ta ƙoƙari fassara shi, fassara shi kuma mai gani ba bracket ne, ba za muku bracket ba. Da aka ce Allahumma mdi ashabi wala tardu ala aqabi, me aka sa gaban? Ba kuma ne? To me take nufi? Tana nufin magana annabi ta kare. Eh, shi yasa wancan din ma na ga yake ta ƙoƙari, yana ta ƙoƙari, yana cewa walakin al-ba'isu Sa'd bin Khawla. Na'am, annabi ya tausaya masa, yarthi lahu Rasulullah. Amma duk labarin Ibn Shihab ne. Wato annabi yana faɗan wannan maganan don tausaya wa Sa'adu dan Khawla, amma ba annabi ne ce bai. Annabi ya Ibn Hisham, Ibn Shihab ba shi ne rawin hadisi ba. Ibn Shihab da ya gama hadisi, wannan maganan da annabi ya ce wa Allahumma amdi ashabi hijratahum, tausayawa wasu ne wanda suka tafi kafin ayi wannan addu'a. Ba akwai wanda suka mutu a Makkan kuma suka rasu kuma bayan sun yi hijira. Lokacin kuma ba faɗi wannan magana ba, ɗari ɗari ake yi. Duk wanda aka ga daga baya, bayan ya yi hijira, wani abu ya kawo shi Makka, ya rasu a Makka, sai aga kaman ya tafi bai da ladan hijiransa. Ko ba ku fahimta ba? Har sanda annabi ya zo wannan addu'ar, sannan ya tabbatar musu da yanzu kan koda mutum ya zo ya rasu, sai Ibnu Shihab ya ce to wannan kam ana tausaya irin su Sa'ad bin Khawla kenan, sun riga sun tafi tun kafin ayi wannan addu'a, su ba samu wannan bonus din ba. Allah sa mun gane. قال يحيى سمعت مالكا يقول في الرجل يوصي بثلث ماله. To zai istinbadi a nan, ya ce na ji Maliku yana cewa mutumin da ya wasishi rabin sulusin dukiya, 1/3, wa yaqulu gulami yakhdumu fulanan, to ina da bawa, shi kuma zai je ya tawawa ne hidima ma asha fan muddina da rai, wa huwa hurrun, to wannan dan nan yantacce ne. Inda ya haka ba zai je ya masa hidima ma asha, wato daga yau na yi wasici bawa na Junaidu masala ko Kambar ya je ya yi wa Mallan Zaidu hidima muddin Mallan Zaidu na da rai, ya masa hidima. Ran da Mallan Zaidu ya rasu ba, ya yantu. Nan abin da ya faɗa kenan, ran da Mallan Zaidu ya rasu ya yantu. Fa huwa hur falyunzara. Amma in ya faɗi wannan ɗin, har yanzu akwai aunin da za a yi. Shi wanda yake rubuta wasiya ya rubuta bayana ga kaza a yi kaza, kaza a yi kaza, an ci rabin, an ci sulusi, ga kuma ƙarin bawa. Ko ba ku fahimta ba? Dama sun ce ai wasicin kada ya wuce sulusi ma dukiya. Ya yi dukiyar ta kai sulusi, ga bawa kuma zai je ya tawawa ne hidima muddin wa na dare, ran da wani ya rasu bawa ya zama yantacce. Wannan fa kafin a zartar da shi sai an yi aune. Fayun zara za fayun zaru, za a duba fi zalika fa yujadu abdu, a zo a samu bawan sulusal mali, sai aka samu ai bawan ci kansa ma ya kai, in an kasa dukiyar mamacin farashinsa a kasuwa ya kai sulusi. Qala fa inna khidmatal abdi tuqawwamu. To sai a duba hidimar da zai yi a gidan wancan a kowane rana, ya kamata ire-irensa bayi in sun ji aiki nawa ake biyan su. Ko ba gane ba? Kaga sai a calculation a ga in ya buga shekara ya yi hidimar nawa, inda ana biya kuɗin keke nafe suna dawowa gida misali, ai hidima yake shi da keke nafe mai raba su na ɗaya suke kawowa yake kawowa yake, gwanda ma keke nafe yana shan mai, wancan ba abin da ya sha, abinci kawai za a bashi. To sai a yi aune a duba hidimar da yake yin nan, thumma ya tahasa ne, sai a yi lissafi. Allazi usi lahu sulusi ne ya kai da sulusin da aka yi da shi wannan aikin bawan. Kuna ji? Wa yuhasu allazi awsalahu bi khidmati al-abdi, a duba aikin da zai yi, a duba bawan ma kuɗinsa nawa ne, a duba wancan kuɗaɗen da ya rubuta nawa ne. Bima qumima lahu min khidmati al-abdi Fa ya'khudhu kullu wahidin minhuma min khidmati al-abdi aw min ijaratihi in kana lahu ijara bi qadri hissati. Sai a duba to su magada da shi wancan wanda aka bashi bawa ya masa hidima, sai a duba nawa ne bawan yake yi. To sai a ɗauki rabi a bashi, a ɗauki rabi kuma a ba magada, domin ai wasishi a sulusi ya riga ya ƙare. Allah sa kun gane, amma ba sosai ba ko? To shi kenan, tunda dai ina bayin ma da za mu dinga ba kan mara. Na faɗi magana kilin, na ga kuma kaman ba ku hankalin ku bai kama ba. Lissafi ne. Ihsa'i ne, ahsa kulla shay, lissafawa. To mu je, sai ce mene? Fa idza mata alladhi ju'ilat lahu khidmatul abdi, in wannan wanda aka ce ya masa hidima har sai ya rasu, in ya rasu, ataqal abdu, bawa ya intu. Wato sadda yake hidimar, kar a ɗauki hidimar kasho kan a mayar ma wanda aka ce ya masa hidima. A nemi wani abu da za a iya samu wanda za a mayar cikin dukiyar magada. In yana hidima, don ai hidiman kuɗi yake yi. Misali yanzu a ce bawa mutum ya zo rai rasu, ya ce mashin ɗina na bar shi wasici ga wane, haka ne? Kuma ya yi wasu wasiyan, sai a ga aiki wasicin da ya yi, in an duba keke napep nan kuɗinsa da kuɗin wancan abubuwan da ya riga ya kai sulusi. To yanzu abun da za a yi, mashin ɗin an ce mashin ɗin ya dinga wani aiki muddin wanan na da rai. To shikenan, mashin je ka yi aiki. Nawa ne ake kawo balance kowane rana, kowane sati? Ya kawo 10,000, to ɗauki 10,000 a maka wa magada, a ɗauki 5,000 kai, 5,000 ma wa magada, 5,000 kuma a ba wancan wanda aka masa wasishi ya masa hidima. Ko ba ku gane ba? Ya fita ko? To shikenan. To randa kuma ya rasu, kun ji? To bawa fa ya zama yanci dama, tunda ya ce ya je ya aiki kafin wancan ya rasu ne. To in kuma shi bawan ya riga shi rasuwa fa? Qala, ya ce samitu Malikan yaqulu fi alladhi yusi fi sulusi, fa yaqulu li fulanin kaza, ba wani kaza, ba wani kaza, ya ambaci wani wasu kuɗaɗen, wato yusammi malan min mali. Fa yaqulu warasatuhu, sai magada su ce qad zada ala sulusi, kai abadan mu yadda ba, abun da ya fice a bayar nan ai ya ma wuce sulusi, kuma dama abun da aka yadda masa sulusi ne ko ya ma wuce sulusi. To fa innal warasata yukhayyaruna, to sai ce ku dai kuna da zabi baina an yudu ahlal wasaya wasaya. To yanzu abun da za a yi, ku cire kuɗi a jinku daidai gwargwadon abun da mahaifinku ya ce ku bayar, ku bayar. Wannan abun da bawan da aka ce ko abun aikin ku riƙe shi. Kun gane magana? Tunda an ce ya ce wannan abu kaza a bawawa ne, suka duba wannan abu kazan an bashi ba ya shiga cikin haƙƙin su, suka ce to yanzu abun da ku lissafa abun da babanku ya ce zai ba da wasicin nan, ku cire ku bayar, ku sauran abun da kuke gani in an ba da shi akwai wata riba ƙarƙashin sa, ku riƙe shi a hannunku. Allah sa kun gane. To wa baina an yaqsimu li ahli wasaya, ko kuma a ba su zaɓi, wa ya'khudhu jami'a malil mayyiti, wa baina kuma ganar biyu, wa baina an yaqsimu li ahli wasaya sulusa malil mayyiti, ko su raba masa sulus, raba musu su wanda aka musu wasishi da sulusi, fa yusallimu ilaihim sulusahu, sai su bar musu sulusin su, fatakunu huququhum fihi, su su zo su dawo kan wannan abun da ya rage din, in aradu baligar ma balaga. To in sun ga dama su yi haka, sauran abun da ya rage komi girmansa su zo su taru a kansa su raba gado. A taƙaice dai dole sai an zartar da wasishin nan in dai bai wuce sulusi ba. To za mu tashi babu amril hamili wal maridi wallazi yahduru al-qitala fi amwalihi. Na'am.
Yanzu kamar wasiki.